Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane shahararru. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Bauchi, dan autan mahalwa na garin Katsina, kuma mu ne muke ta faɗi tashi dai a cikin wannan channel namu mai suna Jamilun Kudu TV. Kuma duk wanda ya sani ya san muna faɗi tashi wurin malamai, wurin 'yan tauri, wurin mahalba, ba don komi ba saboda hiddo wasu daga cikin waɗanda Allah ya mabaiwa waki da suke cikin lunguna ba tare da an san su ba. To mukan yi ƙoƙari mu ziyarce su don mu hiddo su, mu bayyana baiwar da Allah ya masu. Mukan ziyarci iyayenmu malamai, kuma duk wanda ya sani a wannan shafin zai ji ina faɗin Audun Malam, Audun Malam a mafi yawan program ɗina. To a al'ada dai ba mu taɓa sa ma shiri suna ba, amma dai yau wannan shiri za mu sa mashi suna Ga Giwa Ga 'Ya'yanta. Ranka daɗe, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
To Alhamdulillah, ina kusan da zuwa.
To ranka daɗe, da farko dai, duk da dai sunan ka ya riga ya shiga duniya a cikin shahin, amma dai duk da haka, tunda al'adar wannan shiri in mutum ya shigo a farko, za mu so mu san da wa muke tare.
To ni dai suna na Abdulaziz Bishir Gambarawa, amma dai al'umma ta yi sani na da Audun Malam.
Na'am. Ranka ya daɗe, da farko kafin mu tafi kai tsaye cikin shirin, muna so ka miƙa godiya ga 'yan uwa wanda suka tattaki kafa da kafa suka zo wurin wannan hidima, wadda ita wannan hidima dama an riga an saba ta a wannan gida. To amma dai jiya hidima ce cikakka, tunda kowa ya sani dai akan ce kadimul Qur'an kuma wa rasulullahi. To jiya amma babban jakadan Ubangiji wanda Allah ya hiji da shi fiye da kowa hidima. To muna so ka fara miƙa saƙon godiya ka ga waɗanda suka zo suka taya ku wannan murna na haihuwar wannan babban jagora, fiyayyen halitta, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To Ai to gaskiya, ala hakikanin gaskiya, baki bai iya hurta irin jin daɗin da yake wanda zuciya za ta ma iya ɗauka gaskiya. Ba mu san irin godiya ba irin wanda za mu yi masu, sai dai abin da Allah ta'ala ya hore mamu na bakin shine kawai muke da iko mu hurta, mu nuna kuma har ga huskan mu cewa lalle mun ji daɗi, mun ji daɗi. Kuma mune masu cikakkiyar godiya, godiya mara iyaka, saboda dukkan wanda ka taro daga wurin shi ya zo domin ku zo ku haɗu, ku zo ku yi wani abu wanda yake cewa murna ta samu na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to babban al'amari ne wanda babu irin shi. Lalle wannan mutane ina masu godiya ƙwarai bisa wannan abu da suka zo suka taya mu wannan murna, muka taya junanmu baki ɗaya, saboda dalili shi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam zowa murnar shi gaskiya wani muhimmin abu ne wanda bai da iyakai irin yadda zaka misalta shi gaskiya, sai dai ka iya hidin bakin abin da ka hidi gaskiya. To gaskiya mun gode, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna fata kuma Allah ta'ala ya maida su gidajensu lafiya. Kuma muna fatai wanda duk yawan taro wanda Allah ta'ala ya sanya a matsayin mu na ɗan adam zai iya zuwa a yi mai abin da ba zai ji daɗi ba saboda halin zuciya. To lalle muna ba shi haƙuri, muna ba shi haƙuri akan wannan. Kuma muna roƙonsa da cewa in Allah ta'ala ya so, duk lokacin da muka ba da gayya irin wannan, muna ƙara ba su haƙuri da su taimaka da Allah mu ƙara haɗuwa don nuna wannan farin ciki na wannan abu da ya same mu a duniya baki ɗaya.
To alhamdulillah, akram ranka ya daɗe, tunda dai ba za mu ja ka da nisa ba, amma akwai 'yan tambayoyi wanda ba su da yawa amma kuma muhimmai. Ranka ya daɗe, mutane sukan yi maganganu, musamman ni a shafi na, tunda shi shafin nawa kaman tumbin giwa ne, wata ran ka ga abin kaman wurin malamai, wata ran kuma ka ga abu wurin wani abu daban, kamar abin da ya shahi tauri da sauransu. To ranka ya daɗe, mutane suna maganganu, wai shi wannan bawan Allah da yake wannan hidindimin, wai ya abin yake ne? Shin an sa shi ne koko shi ne karin kan shi ya ga ya kamata ya dinga yin wannan abu? Wanda ma ya taɓa bugowan wa yake ce min wai ana cewa Audun Malam, koko dai gidansa ya taso ya ga ana yin wannan abin yake yi. To tun daga muka karan kai da yau za mu so koro wannan matsala dai tun daga
Gaskiya ne. Ita dai irin wannan hidimai gaskiya Allah ta'ala ke samu mutum ita ya zo ya yi, ba ƙwazon shi ba, ba don ya hi kowa ba, ba don ya hi komi ba kuma. Idan Allah ta'ala ya so da mutum ya aza shi nan wurin bisa umarnin abu kaza zai yi, to muna sa ran insha Allah ta'ala ba abin da zai hana shi zai yi shi. Gaskiya ni ina mai farin ciki ƙwarai yanda baka tunani in zo in tadda al'umma ga su.
Ana karatun Alƙur'ani, ni babu abin da ya yi mana wannan farin ciki duniya gaskiya. Ina so in zo in tadda ga jama'a, gashi kuma ga abin da ake yi. Gaskiya shi ke faranta mana rai fiye da dukkan abin da kake tunani a duniya gaskiya. Ina jin daɗin abin, ina samun natsuwa, ina samun kwanciya hankali ba da baccin wannan. Kuma abu ne dama wanda yake na cikakken alkhairi ga al'ummar da ke unguwai da al'ummar da ke cikin garin da dukkan ƙasan ma baki ɗaya. In dai har za a iya karanta littafin Allah, a zo a yi tawassuli da littafin Allah ta'ala, to insha Allahu ta'ala babu wani abin da zai gagara, babu ma shi balle ya gagara.
Gaskiya ne. To, ranka daɗe, duba da cewa shi wannan al'amari da aka sanya gaba, gashi dai kowa ya sani, masana suna cewa wai kuɗi kamar an halicce su ne da jinin ɗan adam. Ana tsananin son kuɗi, mutane suna tsananin son kuɗi, musamman waɗanda ke da kuɗi. Amma kuma sai muka ga ana tsananin ɓata kuɗi a gidan nan. Wai ranka daɗe, shin gwamnati ce ta ɗauki nauyin wannan abu, ko karin kanka ne, dukiyarka ce kake ganin cewa kawai ka za ka iya ɓata ta gaba ɗaya kan abin da ya shafi hidima ta Alƙur'ani?
To, Malam Jamilu, shi abin da ya shahi magana cewa a ɓata, idan aka ji, in ka ji an ce an ɓata abu, to wurin abun banza ne aka ɓata shi. Wurin ko abin da yake na alheri ba a cewa an ɓata abu. Eh, ba a cewa an ɓata abu. Eh.
To, a kashe dukiya, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya. A kashe dukiya, ranka da aikin dukiya.
To ai ita dukiyar da kake gani, ni iya abin da na ɗauka, mai ita ne ake yin abin dan shi. Eh, mai ita dukiyar ake yin abin dan shi. Kaji yanda abin yake. Babu wani wanda ke da wani abu nashi gaskiya wanda ya shahi na dukiya. Allah ke da ita, Allah ke ba da ta. Kuma saboda haka mu ko muka ɗauki niyyar cewa in Allah ya so za mu yi wannan da shi. Ka san shi sha'ani na abin da ya shahi ita dukiya da ake gani a al'amari na duniya, ba bakin wani abu take ba, ba kuma komi ce ba. Idan ka wani abu ce ita dukiya, to Allah ba zai ba wanda yake saba mai ba. In har wani abu ce, ba zai ba shi ba. Wannan ya shahi a cewa rahamaniyar Ubangiji ce, zai ma wancan, zai ma wancan, ko ba haka ba? To shi inda ake bambanta, ta yaya kai da ita Shine kawai da Allah ta'ala ya baka, wace hanya ka bi da ita, kayi abin da ya kamata ko kayi akasin haka?
Gaskiya ne.
Eh. Ai duk da haka ana cewa tashi kai addu'a, tashi kai addu'a, tashi kai addu'a. Ai addu'a in zaka shiga daki ka je kai ta yi, to yadda ka shiga kai ta yi, ai sai ka yunkura da wani abun kana, sai ka yunkura kana neman abun, kayi addu'a, kayi kayi, to kuma sai ka nuna kana yi, sai ka yunkura, sai kuma ka je sai ga Allah ya tabbatar maka duk da abin da kake nihi. Amma ba za ka zo kai kwance ba haka nan ka zo ka ce ai dukiya ga ba a haka nan gaskiya. Insha Allah ta'ala.
To, Ranka daɗe, a gurguje dai, wani kira gare ka ga sauran al'umma, duba da cewa shi wannan karatu da muke ganin ana ta yi a wannan gida, a gaskiya daga lokacin da muka fara tsinkaya wannan karatu zuwa yanzu, ba mu san iya abubuwan da za mu lissafa ba waɗanda muka ɗora a kan sikeli, kuma muna ganin nasarori da ci gaba, abin da ya shafi sauƙin rayuwa da abin da ya shafi tsaro da abin da ya shafi rayuwar al'umma, muna ganin canje-canje. Wani kira gare ka ga sauran mutane attajirai waɗanda za su iya yin wannan hidimai, ko wadda bata kaka ba ko fiye da haka, mutum ya yi iyakar abin da zai iya a cikin wannan hanya?
Gaskiya ne. To ita hanyar dai gaskiya hanya ce kyakkyawa, kuma hanya ce wadda kake ma fatan duk musulmi Allah ta'ala ya kawo shi bisa shi ma wannan hanyar, saboda idan ka kalli yanayin yanda muke yanzu, abubuwa da sun zama wata kala, abubuwa da sun taɓarɓare, kasuwanci ya ja baya, yanayin tarbiyyar al'umma ta ja baya, yanayin amanar al'umma ta ja baya. Saboda haka duk shi ne ya kai mu ga wasu abubuwa daban-daban. Amma insha Allahu ta'ala, in dai za mu karanta littafin Allah ta'ala, mu yi a yi dogaro da abin da aka yi na wannan littafin Allah ta'ala, a tashi kuma a yunƙura na neman abin, in Allah ya so wannan abu zai zama mu tarihi baki ɗaya. Saboda haka nake ba da shawara ga al'umma da su diba, da gwamnati su diba su gani yanda ake zuwa yanzu, kamar misali gwamnati yanda take ƙoƙarin tura jami'an tsaro wurin ganin ƙoƙarin an samu zaman lahiya.
Tana ta wannan ƙoƙari, ta ingiza can, ta yi can, ta yi can. To abin da ya kamata gare ta kuma, to ta yi ƙoƙari kuma ta haɗa biyu, ta kama da irin wannan a ci gaba da yi. Samu a ci gaba da addu'o'in, a ci gaba da karanta littafin Allah ta'ala, har sai Allah ya kawo mu ƙarshen abin, ya ba mu ruwa mai albarka, ya sauka mu da damana mai amfani, ya zamana dukkan wani abu da ake fama na yara da rashin ji da faman shaye-shaye da 'yan abubuwa dai ga su nan wanda ba a rasawa, ba su da iyaka. To insha Allahu ta'ala, in dai za a yi wannan bisa wannan niyoyin, kuma su ma'aikatan suka tashi suka yunkura suna aikin bisa gaskiya dan Allah, insha Allahu ta'ala wannan al'amura za su zo mu cikin sauƙi, kuma za su wuce, kuma za su zama mu tarihi.
To, masu kallo, kamar da kuke gani dai, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kun ji ranka ya daɗe ya ce ita dai duniyar nan na mai ta'alimi aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min zalili. To ranka ya daɗe, ayi haƙuri dai, abu na biyun ƙarshe.
Na'am.
Ranka ya daɗe, wani kira gare ka ga matasa irin mu, duba da cewa an ce in ka ji wane ba a wane bakin banza. In ka ga mutum da ilimi, baka san gwagwarmayar da ya kai wurin ba.
Gaskiya.
In ka ga mutum da kuɗi, baka san gwagwarmayar da ya kai wurin ba. Kowace irin baiwa, kowace irin baiwa, da wadda mutane ke so da ma wadda ba su san, in ka ga mutum da ita, dole kila in ba a sha dare ba an sha rana.
Gaskiya ne.
Da wani kira gare ka ga mu yara matasa yanzu game da nema don mu kai inda sauran mutane suke kaiwa mu ma?
To gaskiya kiran da zani ga sauran matasa baki ɗaya, farko dai su tashi tsaye su nemi nasu. Kamar yanda ku ɗin nan kuke ƙoƙari ko ta wace hanya, ku yi ƙoƙari ku nema da zuwanku. To gaskiya ina kira gare su su yi ƙoƙari, yanda duk abin bai da daɗi, daɗin zai zo. Su yi ƙoƙari su jajirce, su yi iya nasu, su yi ƙoƙari su tsare dokokin Allah. Idan Allah ta'ala ya sa dukkan wanda ya tsare dokar Allah, to lallai zai ga ci gaban da ya kamata gare shi. Kuma shi dukkanin tsanani da kake gani, ko na menene, kowace rashin sa'a ce ta yi abu kuwa da cewa an saba ma Allah ta'ala, duk shi ke kawo mu wannan abubuwan gaskiya. Amma insha Allahu ta'ala, in dai za a yi iya ƙoƙari a bi dokokin Allah, a tsara abin da Allah ta'ala ya ce, to insha Allahu ta'ala duk wani mutum da kake tunani, to gaskiya wata fitina da ake tunani, Allah ta'ala ko da ta iya zuwa, to za ka ga kamar bata zo ba kuma.
Gaskiya.
Saboda haka ya kamata ga matasa su tashi su iya ƙoƙarin su, su riƙa neman nasu, kuma su tsara addinin Allah ta'ala.
To, ranka ya daɗe, abu na ƙarshe, tunda dai hira a yi haƙuri dai masu kallo, yan labai dai ba za mu tashi da nisa ba, amma Allah ba ganin da yawa cikin zuciya. Amma dai ranka ya daɗe, abu na ƙarshe shi, ka san malamai sukan gaya mamu cewa ranar lahira idan aka yi haka, aka yi haka ta kulle, to za a zo wurin wanda kuke ma hidima. An ce kamar da malaman suke hidi, an ce ranai sayyidina Rasulullahi zai zo zai yi sujjada gaban Ubangiji. An ce shi kan shi ba a sanar da shi mai zai gaya ma Ubangiji ba, sai a cikin wannan sujjadai Allah zai mai ilhama abin da zai gaya ma Ubangiji. Ma'ana in ya taso, to sannan zai hidi abin da zai hidi, sannan za a sallami jama'a kowa su tafi. Al'adar wannan shiri, masu kallon mu sun sani, idan muka je wurin 'yan tauri muka roƙe su maganin ƙarhe, in muka je wurin mahalba muka roƙe su zarci da maganin bindiga da sauran abubuwa. Da kuma mu ranka yadda yanzu gashi kai mu kurjini, abin kunya daidai mu roƙe ka wani abu. Amma ranka daɗe, akwai matsaloli guda biyu wanda shi duk wanda ya shiga jirgin Annabi Nuhu an san ya tsira. Matsala ta farko, shekara ta kusan 13 da aure yanzu, na san za ka yi mamakin jin haka. Amma wallahi ranka yaɗe, Anas kila zai iya sani, yawan haya ya dame ni, amma cikin wannan bayanin da kai akwai abin da na ɗauka, na yadda kowace irin wahala zan yi in rayu da gumina. Kuma alhamdulillahi yanzu a hakan Allah ya ba da hili har ma an ɗan wada yin aiki. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, wallahi ranka yaɗe, wannan waya ita kanta da take ɗaukar ka ta aro ce.
Allah da iko yake.
To wannan dai shine korafinmu. Muna fata Ubangiji Allah ya jefa mu a wannan jirgin na Nuhu. Ubangiji Allah ya sanya ƙarshen wahalar ne muka zo. Mun san komai da iyaka. Kuma ranka yadda, muna godiya da lokaci da aka ba mu. Babban abin da ya ban mamaki, ranka yadda, mun yi magana da wani malami jiya, Shak Hamisu. Mun yi fira da shi a wannan karatu da aka yi jiya. A cikin maganganun da ya akwai magana ɗaya, malam, in kana kallo na, wannan magana ta man daɗi, na kuma ba shi misali. Nike ce mai ina mamakin kamar Alhaji Abdulaziz Audun Malam yadda bai kyaman mutane, Sai ke ce ma ai ni ban ga komai ba. Nace a'a malam, na gani, ayi haƙuri, amma ka ce na gardama, saboda akwai lokacin da ya je unguwarmu wurin sulhu ke mu sayan nama, hanya ta kawo shi ya tsaya ya sai nama, ban gan shi ba ne. Aboki na yake ce ma aiko ga mai gidan kusan. To lokacin da zan ƙwanƙwasa mota, tsoro nake ji kada in ƙwanƙwasa in yi lahi, amma abin da ya ban mamaki, da na ƙwanƙwasa mota sai na ga ka saka gilas kuma ka tsaya ka saurare ni. Wannan abin ya man daɗi ƙwarai da gaske. To kuma shi ma malam zai yi kira kan mutane, in dai an biyo mu insha Allah za a ga yadda abubuwan suka kasance. Ranka dai, muna godiya da dama da aka bamu. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ƙara mu dukiya albarka, tsohuwa kuma Allah ya jikanta, Allah ya shirya zuri'a. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, ranka dai.
Insha Allah.
Mun gode.